Mu buƙatar mu a matsayin mu na 'ya'yan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, kai mana adalci. Ka karɓo abin da Kwankwaso ya mallaka wa kansa. Idan maganar rusau ne, ka fara rushe gidanka, ka rushe gidan shi kansa Kwankwaso. Ka zo ka
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Honorable Auwalu Waro Mai Zane, shugaban ƙungiyar Kano Sai Abin da Sardauna ya Ce. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa al'ummar jihar Kano a murnar cika kwana 15 a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa mana cikin yantattun bayi. Sannan ina so na amfani da wannan dama na ba wa gwamnan jam'iyyar NNPP wanda aka zaɓa, Abba Kabir Yusuf, wanda muke tunanin insha Allah lokacin rantsuwa, kamar yadda duniya take sa ido ko kuma ake zato, shi za a rantsar. Ni shawarar da zan ba Abba Kabir Yusuf shine, na farko, kar ya ɗauki abubuwan da suka faru na baya, musamman na mai gidansa, tsohon mai gidansa Sanata Rabiu Kwankwaso, na rushe-rushe, na yadda mutane daga ɓangare daban-daban suke tunanin cewar za a yi rushe-rushe na gidaje, za a yi waye, za a yi waye. Ya tsaya ya concentrate akan manufa da tsari da kuma kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano da wannan jiha tamu, ta fuskar kasuwanci, ta fuskar ilimi, ta fuskar lafiya da makamantan abubuwa daban-daban na ci gaban rayuwar al'umma. Amma idan aka ce wannan tsarin za a bi, na tabbatar ba wai jama'ar jihar Kano ba, har su kansu masu mulkin abin ba zai musu daɗi ba. Kuma kar i dubi me aka yi a baya, Allah ba zai tambaye shi ba, amma yanzu abin da zai yi shi Allah zai tambaye shi a matsayinsa na wanda al'umma suka zaɓa, suke kyauta zaton cewar zai musu adalci. Rushe-rushe ba nashi ba ne.
Auwalu Waro Mai Zane, watakila mai sauraro ya ce har yanzu raɗaɗin kayi da jam'iyyar ku ta PDP ta sha a hannun jam'iyyar NNPP ya sake ka, watakila ma kana kan katanga, shi ya sa kake wannan kalamai.
Ba maganar muna kan katanga ko kuma raɗaɗin kayi. In ma mun ce raɗaɗin ne, ai ba laifi ba ne. Duk ɗan adam in ya rasa zai ji ɗaci, in ya samu zai yi murna. Amma muna gode wa Allah da duk hukuncin da ya same mu, mun tabbatar Allah Ubangiji shi ya tsara mana, kuma mun karɓa, mun kuma yarda da abin da Allah ya tabbatar akan mu, domin ba wayen mu ba ne, ba iyawar mu bace. Allah shi ya ɗauko jagoran mu Sardaunan Kano, tun ba shi da komai, ba shi da kowa ake magana a jihar nan, ya mai da shi gwamna, ya mai da shi minista, yanzu sanata, sannan ya mai da shi Sardaunan Kano tun a baya. So wannan ni'ima kaɗan daga cikin ni'imomin da Allah Ubangiji yake wa ɗan adam kenan. Sannan na biyu, al'ummar jihar Kano muna godiya da soyayya da ƙauna da ake nuna jagoran mu Sardaunan Kano. Ta tabbata Sardaunan Kano wannan shine yake yi domin talaka. Ta tabbata Sardaunan Kano shine wanda jihar Kano har yanzu take zubar da hawaye na rashin sa. Idan ka ɗauki maganar Kwankwaso ko ka ɗauki Ganduje, da abu ɗaya ne. Rushe-rushe ko wani waye da me kadarar gwamnati Ganduje ya siyar, Kwankwaso shi ya fara wannan abin. Irin su Badala, irin su gidajen gwamnati da ga sunan ma'aikatan gidaje na gwamnatin jihar Kano sama da gidaje guda 200, Kwankwaso shi ya cefanar da su. Idan ka ɗauki makarantu, ka duba FCE ɗin nan tamu nan wani dangaren kai nan, shi Kwankwaso shi ya fara yanka ta. Irin su Daula Hotel, gurare ba za su irgu ba da Kwankwaso shi ije makabarta irin su ta Abba nan inda aka fitar da shaguna. Da haka sai gaba ta yi kyau, baya take yin kyau. Abubuwan da Kwankwaso irga'i wallahi kaɗan ne daga cikin yanzu abin da Ganduje, idan Ganduje ai gani ida Kwankwaso bai ba, Ganduje ba zai ba. So ina ba da shawara, shi Abba Kabiru Yusuf da ake zigawa ake cewa izo irushe irushe, mu buƙatar mu a matsayin mu na 'ya'yan jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, kai mana adalci, ka karɓo abin da Kwankwaso ya mallaka wa kansa. Idan maganar rusau ne, ka fara rushe gidanka, ka rushe gidan shi kansa Kwankwaso, ka zo ka rushe gidan wannan ɗan majalisar na Tarauni wanda ici Yarima, ka sannan ka rushe.
Ƙa'ida aka yi waɗancan gine-gine ba da kai magana.
Ba magana ƙa'ida, in ƙa'ida ce, ƙa'ida da ta ba wa Kwankwaso dama i wancan abin, shi ta ba wa Ganduje i wannan abin. Sannan in magana kake ta wannan, yau ga filin Maha, Kwankwaso da izo, wace barazana ce ba wanda isiya sai takardar tsira, yayi waye, yayi waye. Gwamnati ba ƙarya ba ce. Idan Abba Kabir Yusuf ya zo ya ce irin wannan abubuwan za a yi na rushe-rushe, na tabbatar abubuwan ba za su yi al'ummar jihar Kano Kyau ba. Sannan mu muna alfahari da Sardaunan Kano. Ko wannan guraren da Kwankwasiya take magana ita ta samar gidaje nan na hanyar Zaria Road, Malam Ibrahim Shekarau shi fara samar da filayen gurin. Sannan abin takaici, a wannan filayen da Malam Ibrahim Shekarau zama lokacin kwamishinan land ya kasai, shi ne ya ɗauki fili sukutun, saboda ya san damuwar Shekarau akan cewar yana so inganta ilimi, yana so ya da ilimi gaba, ya bashi fili domin gina makaranta wanda ko da malam ya gama gwamnati zai iya zuwa ya koyar da kansa, zai iya zuwa ya ringa shauƙi ya ga ɗalibai suna yi. Amma abin takaici, Sanata Rabiu Kwankwaso a lokacin da aka zo ya yi rubuke ɗin wannan abin, takardar da aka janye wannan, aka takilin ɗin wannan abin, wai aka je ya samu masu gadi, masu gadin gidan Malam Ibrahim Shekarau, ko a envelope ba a sa ba aka bashi. Haka ba sabon abu ba ne wannan abubuwan
dan shura irin su Awal Waro mai zane tuni sun yi mubaya'a ga zaɓen Abba Kabir Yusuf a Kano da aka yi, amma har yanzu ba a ji jagoran shura Malam Ibrahim Shekarau ya yi mubaya'a ba.
Mu muka ce ma mun yi mubaya'a?
Har ka zo da shawarwari.
Shawara daban, mubaya'a daban. Zaɓe an yi shi bisa kurakurai kala kala, kuma mu abin da Sardauna ya faɗa ko ya ce har gobe shi muke kan layi. Kuma mu da ka gan mana, duk abin da isa mun yadda Allah shi kadarta mana, mun karɓe shi ta kowace siffa izo mana, mun san alheri ne a gare mu.
Idan kun karɓi kaddara, Sadiq Wali ɗan takarar gwamnan ku na jam'iyyar PDP ba zai je kotu ba kenan?
Ba ruwansu da kotu. Sadiq mutum ne da yake da tarbiyya, yake da tarbiyya ta addini, yake da tarbiyya ta magabata. Ga su Ambassador Aminu Wali, wanda mai girma Ambassador Aminu Wali kowa ya san ba wai bakon, ba wai sabon kamun ludayi da ke wannan ba ne. Ambassador Aminu Wali gogagge ne, ba yau fara gwamnati ba, kuma ya ba wa 'ya'yansa tarbiyya. Ambassador Aminu Wali, ko da gwamnati ko ba gwamnati, a duniya ana kallon sa a matsayin uba a Najeriya, ba ma a jam'iyyar PDP ba. Sannan Sadiq Aminu Wali, kar ka manta, shine mutum na farko da fara fitowa ya nuna cewar ya karɓi kaddara, yawa Allah kuma godiya akan irin kaddara ta same shi, yawa kuma talakan jihar Kano godiya akan yadda suka fito suka zaɓe shi. Sannan Sadiq Aminu Wali ya haɗu da maciya amana daban-daban a cikin jam'iyyar PDP. Mu talakawa sun zaɓe mu, sun nuna mana soyayya, amma ƙiyayya cikin gida da ƙiyayya ta munafukan cikin jam'iyyar PDP ita ce ta talike mu.
Shi yasa
kuma wannan mu nasara ce a gurin
sunan Muhammad Abacha a matsayin ɗan takara.
Wannan wani abu ne na daban, kamar yadda aka ambata mai gidanmu jagora Sardaunan Kano a matsayin sanata, kuma Rufa'i Hanga yanzu shine sanata. Ba wani sabon abu ba ne, kuma ba wani abu ba ne da za a ce wai ko da an ambata Muhammad Abacha, inda an yi zaɓen Sadi ya ce ba mu ya sai zai ci, zai ci. So wannan mu dawo kan maganar mu ta mallakawa gurare. Mai girma Sardaunan Kano da aka hana shi wancan filin da i makaranta da Kwankwaso tura iba masu gadi, saboda ya ƙara tabbatar da duniya abin da ike ransa shine je da muka samu dama a sanata, ai zuwa muka yi Gunduwawa muka nemi fili, kuma aka rubuta ta ƙarƙashin ofis ɗin kwamishinan noma Dr. Nasiru Gawuna, muna da buƙata a bamu fili. Gawuna ya tabbatar da za a bar, aka je aka ba Ganduje, Ganduje ya hana, aka ya bayar a yi makaranta, Ganduje yana saboda Sardauna ne zai wannan aikin. Aka zo Sardaunan Kano ya zo isa a siyi gonaki da suke gurin, ana fada hekta tafi guda 100 a can gurin, tafi guda 100. Mu hekta 5 muke nema sama da shekara 25 a Gunduwa. Gwamnatin jihar Kano ba abin da take da shi, amma saboda ba ilimin ne a gabanta ba, ba so take yi ba. Kamar yadda Kwankwaso ya hana Sardaunan Kano i waccan makaranta a filin Kwankwasiya da su amanan nan, to haka ku Ganduje ya hana mata wannan. Amma alhamdulillah, Sardauna ya siyi gonaki, an yi katafariyar makaranta ta koyo da koyarwa ta Alkur'ani wacce kaf Najeriya babu kamata.
Duba da cewar jam'iyyar da jagoran ku Malam Ibrahim Shekarau yake ciki har yanzu ba ta da wani ɗan takara ko guda ɗaya wanda za a iya cewa ya ci zaɓe a jihar Kano. Me makomar jagoran naku Malam Ibrahim?
Idan wannan kake magana ba cirawa wannan, mu muna gode wa Allah. Shekarau yana gwamnan jihar Kano, kar ka manta kwamishinonin zaɓen da igada su suka zo suka yi mai aikin zaɓe. Kuma Shekarau da ike gwamnan jihar Kano ya ba kowace jam'iyya dama, a kushi jam'iyyu da ba na Shekarau ba wanda suka ci ciyamomi na ƙananan hukumomi da 'yan majalisu lokacin iya gwamna. Amma Kwankwaso da izo cewa ya ce kazarsa sai ta ƙyanƙyashe kwaikwaye 44, wanda shine yanzu barnar da Ganduje igaje ta, ita ce barnar da ta kai ake gididdiba kadarorin jihar Kano suke mallaka kansu da an bi tsari. Kuma Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, shine wanda ya biya duk wani ciyaman da kansila haƙoƙinsu, wanda ita sa har yanzu Malam Ibrahim Shekarau yake da albarka, yake da daraja a jihar Kano. Baya cin haƙƙin mutane, baya danna haƙƙin mutane, ba a zalunci da shi. Wannan ce ta sa muke tare da shi. Kuma Malam Ibrahim Shekarau, idan kana tare da shi sai ka samu tarbiyya ta addini. Yanzu ka duba abin takaici, rubuce-rubucen da yaran Kwankwasiya suke yi, Wannan ice idan Kwankwaso ibar addinin Musulunci ko ce mun fita sai mun fita, wannan ice kaza kaza, abubuwan sun saba da kowa ta addini. Wajibi ne malamanmu su fito su yi huɗuba. Idan aka bar matasa a irin wannan lafazan da irin wannan gurɓacewar yanayi na siyasa, jihar Kano za ta sauka daga kan tarihin da aka santa na tsantsar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna da tarbiyya ta addini, muna da tarbiyya ta iyaye da kakanni, muna da al'ada masu kyau, kuma mu siyasa koyar ta ake a nan jihar Kano. Amma abin takaici ne irin yadda ake fitowa ake taɓa addini. Abin takaici ne yadda kamar yanzu ka duba Rara, ake ɗauko mahaifiyarsa ake sa mata hoto na rashin adalci ake waye. Mu a fahimta ta, albarka ita ta janyo mahaifiyar Rara har ake sata, domin da Rara bai kyautata mahaifiyarsa ba, ije i hoto i mata hidima har a ringa ɗauka ana ganinta, ba za a ɗauki damar wannan abu ba. Kuma mahaifiyar Rara ba ita ce take faɗa da 'yan Kwankwasiya ba, Rara ne. Tarbiyya da ƙarancin huɗuba ta arziki ita ta sa ake ɗaukan iyayen mutane ake musu abin da bai kamata ba. Amma ba daidai ba ne irin wannan abin da ake yi, ba zai haifar da jihar Kano ɗa mai ido ba.
Yanzu 'yan shura sun shirya yin azumin siyasa na shekara 4 tunda sun bayyana cewa sun karɓi kaddara a zaɓen shekara ta 2023.
Yanzu ma a cikin azumin Ramadana muke, kuma dukkanin abin da mu isa gaya ma na gaya ma Allah shi imana. Kuma a ƙarshe ina kira da ɗan takarar jam'iyyar APC, mai girma mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wallahi da Kwankwaso da Ganduje duk soyayyar da za su nuna ma, wallahi ta gangance, baka da miƙatinka na gaskiya irin gidan Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau, manufarsa da kawo da tarbiyyar da ka samu ta Malam Ibrahim Shekarau shi yasa ake sympathizing ɗin takararka, shi yasa Ganduje ya taɗe takararka, shi yasa wasu daga cikin makarraban gwamnati suka talike takararka. Ni a shawarata, mai girma Sardaunan Kano, a yafi juna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a yafi juna, kar a bar shedanu su shigo su lalata alaƙar ku da mu'amalar ku tun talatai ne. Mu'amalar ku za ta yi kana kyau. Muna sa rai da alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shekara ta 2027 jihar Kano za ta ɗinke da Dr. Nasiru Gawuna da Malam Ibrahim Shekarau, za a ƙara zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ita ce manufar mu, kuma da yadda Allah manufa ce da za ta cici jihar Kano. Amma har a yanzu mu ba mu da kwanciyar hankali ganin waɗanda suke jan akalar gwamnatin jihar Kano da Kwankwaso da Ganduje. Na faɗa na ƙara, a faɗe ne, idan Abba Kabir Yusuf rushe-rushe za ka yi, ka fara ta kan gidan mai gidan mu, tsohon mai gidan mu Sanata Kwankwaso, ka tafi gidanka, ka tafi gidan Kwamar Abdulsalamu, sannan ka dawo ka tafi inda gwamnatin Ganduje ta bayar, sai a yi rushe-rushen. Amma mu ba buƙatar mu a yi rushe-rushe ba.
A kau da kai a Mundubawa.
Eh, mun ba wannan doka ce ta yi, doka ce kamar yadda doka ta yanzu akwai gidajen fansho.
Doka ce ta yi.
Akwai gidajen fansho da suke Abuja, Kwankwaso shi mallaka wa kansa. Akwai KRD, ma'aikatar ilimi, Kwankwaso shi isai da ita. Wannan idan tone-tone za a yi, kaza sai ta tono wukar yanka kanta.